Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu, sai ya ce wallahu ghafurun rahim. Yace to akwai bambanci ne tsakanin tuba da kuma neman gafara. Bambanci tsakanin tuba da neman gafara abu ɗaya ne. Ita tuba shine mutum lokacin da ya tuna yana yin laifi, ya yi da na sani akan abin da yake aikatawa. Mun gane? Mutum ya yi da na sani cewa kai, abin nan da nake yi ban kyauta ba, kai, abin nan gaskiya dai ya kamata in daina don bai dace ba. Kun ga ai ya fara dama tuba, shi yasa Allah ma ya gabatar afala ya tubuna ila Allah, domin ne sai ka fara jin cewa ka yi kuskure. Don ka ji ka yi kuskure, abin da zai biyo baya sai ka cire astaghfirullah, ya Allah ina neman a taimake ni, laifin nan da na yi a yafe mu. Don haka za ka samu akwai wanda zai yi da na sani ya ji cewa abin da yake aikata wannan ba mai kyau ba ne, in Allah ya yarda ba zai sake denawa ba, amma kuma ya samu dama ya buɗe baki ya nemi gafarar Allah akan abin da ya gabatar na laifin, to wannan kuma zai iya yin wahala. Amma idan ya zama kuma a shi sa za mu je ana cewa taubatan nasuha ko? To ai taubatan nasuha ita ce wanda za ka ce ba za ka koma ba har abada. To wanda kuma ya zama da baki ne yake neman gafarar Allah amma zuciyarsa ba ta da na sai. Mun gane? Ya zauna yana ta astaghfirullah. Ai da yawa muna samun irin wannan istighfarin ma ko? Zaka ga mutum yana istighfari yana kalle kalle, yana istighfari yana gulmarsa da ya saba, yana istighfari yana cin naman mutane, yana istighfari yana duk abin da Allah ya hana kar a yi, yana istighfari yana yi. To wannan istighfarin idan har istighfari ne da baki, zuciya ba ta ba da karaya da dana sani akan abin da ake aikatawa, to lalle lalle istighfarin nan malamai suka ce za dai a baka ladan kayi zikiri, amma zancen Allah ya yafa wancan laifin kuma ba zai yi ba. To ai kawai bakinka ne yake zikiri, amma babu jin cewa kayi laifi yanzu ba za ka sake ba, kana neman gafara. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am.
I'm sure.